Falalan sallar nafilan da ake yin ta a cikin daren 19 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya yi wannan sallah a cikin daren 19 ga watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai mayar maka da wannan sallan ta zamto alhariri a gare ka a cikin gidan aljanna, in ji manzan Allah. Kuma Annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala zai amintar da kai ba ka ba hauka, ciwo na hauka, kuma ba ka ba bugu irin ta jinnu. Sannan kuma Allah zai kiyaye ka daga kuturta mai ruwa da kuturta wanda ba ta ruwa har ka koma ga Allah. Allah ba zai jarrabe ka da wa'innan ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya ce kuma duk abin da ka roƙa a wajen Allah, Allah subhanahu wata'ala zai biya maka bukatunka albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan ana yin ta ne raka'a shida, sallama uku. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha ƙafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu zuwa ƙarshe ƙafa bakwai. Idan ka idar, za ka biya sunan Allah ya Hadi, ya Hadi ƙafa 100 daidai. In ka yi, Allah zai kiyaye ka waɗancan cututtukan, kuma Allah zai baka abin da ka roƙe shi. Allah ka biya mana buƙatunmu dan Annabi Muhammadu. Allah ka tsarkake mana zuciyarmu dan Annabi Muhammadu. Allah ka zamto gatanmu dan Annabi Muhammadu.